Gaskiya ne.
Amma dai kar a bar wato ja a jikin yayi baya.
Mm.
Yayin da matarka ta saba riƙe maka hannu, kana riƙe mata hannu a wani lokacin da kuke ku kaɗai, idan ka daina za abin zai riƙa raguwa.
Na'am. Mm.
Yadda idan ma mutum bulala, ji Ibn al-Qayyim yakan za ka ga lokacin bulalan ta shige shi, amma a hankali take fita.
Ƙwarai.
To shi ma yana taimaka. Shi yasa yanzu wayoyin nan na hannu da aka kawo mana, to matsalar su sai zanto abubuwa ne, miji ya dawo daga wajen aiki ba ruwansa da matarsa.
Mm. Mm.
Daga wayar hanyoyin sadarwar da yawa, wani watakila ya gani wata a wajen aiki, ko wata ta matsa masa a unguwarsu, ko wata a kaza, suna ma ba za a sa sunanta ba, sai ya sa sunan wani namiji ko Ibrahim, ko ya sa Ɗan Ladi, ko kuma ya sa wani sunan da kai ma ba za ka iya karanta ba sai shi.
Mm. Mhm. Sai akwai sai gyaran fanka, gyaran firji, kaza da sauransu.
Yawwa, to ka gani, kaga dole sai a hankali za a gane.
Na'am.
To wayan ita kuma yawanci babu yanzu kaga wannan wayar ta ni ba na jin tsoron a ce iyali su ɗauka, don ta ɗauka ta duba ba wani abu, saboda kar ma ta ga wani abu ko security ma ga mata buɗe ta gani ba komai.
Na'am. Na'am malam. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ai neman aure namiji zai yi shi ba sai ta waya ba, zai kayansa a waje ba zancen waya.
Mm. Mm.
Yanzu ko waya ta riga ta ci gaba, akwai abin da ba a faɗanta a ciki. Idan ka ce za mu haɗu ku yi kayan ku ba waya, sai zanto an zauna.
Gaskiya ne. Mm.
To zanto matarka in ka dawo gida ita ce WhatsApp ɗinka, ita ce Facebook, ita ce komai.
Mm. Na'am.
In akwai abin da za ka tambaya, akwai abin da za a gyara ta. To su kuma yawanci ka san yadda abin yake,
Na'am.
yadda mu muka sha wahalar nemo aure dukan mu maza.
Mm. Na'am malam.
To dole mace aiki ya same ta in muka zo ta mun kawo ta gida.
Mm.
Ita ne za ta koyar da mu zaman gida duk. Idan matan mutum ta saba masa wanka, to kar ta bar wannan aikin.
Mhm. Na'am.
In ta saba sa masa riga, ta zo ta tsaya ita take sha masa turare da sauransu, kar ta daina.
Mm.
Idan tana dainawa, al'amarin zai baya.
Mm.
Ta saba haɗa masa shayi ya sha, ta haɗo ta bashi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.